Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka.
Dawa na dace.
Kashi na 37.
Shi ɗin ma ya ƙi nacewa kan maganar, a ransa ya ƙudurta za su yi maganar ne, amma shi ma insha Allah sai ya ja ransa. Abu ɗaya ya san ya yi wa kansa alƙawari, in dai ya sako ƙafarsa da nufin zuwa gaisuwar rasuwar nan, ba zai fitar da ƙafar tasa ba sai ya ga Hajiya. Ganin Hajiyar kuwa mai lasisi zai yi, don kuwa a zamansa da Yusuf yana iya cewa a kusa-kusan nan da wahala wani ya faɗa masa halinsa, wallahi tsaf zai iya sake nuna taurin kai a lamarin nan, amma idan har manya suka ji, walau su ƙara kusanta ta da shi ta yadda ko ya ƙi ko ya so zai zubar da makamansa ya nemi sulhu. Ko su taya ta ya galgala mata lissafi, ya yadda lokaci ɗaya zai yi saranda, ya nema kansa mafita da kansa. Maganar dawakan suka yi, ya ce su Taj za su je su gani su zaɓi adadin da ake so, sai a yi transfer ɗin, don haka harkar kasuwanci ce. Dawakai kuwa kowa ya sani sai a gidan kiwon mai Damagaram. Washe garin ma haka aka yi wurin zaman makokin sosai ma ke kula da Rauda, haka ma Hajiya don ita ke tursasa mata cin abinci. Atu kuwa tun da safe take zuwa sai magariba ake zuwa ɗaukar ta. Salima kam tana nan tare da ita duk inda saƙonta mahaifiyarta ke yi nan zan irin ta nuna mata cewa sai ta damƙe ta, Allah bai bata dama ba har yanzu. Ta wani gefen kuwa ma wani abu na matuƙar bata mamaki da dukan zuciya. Ba komai ba ne sai irin yadda take hankalce da lamarin amaryar Yusuf. Bata taɓa gane cewar ba a ɓangarensa take kwana ba, sai da aka yi kwana na huɗu ana zaman makokin nan, shi ma a ranar iyayenta suka zo gaisuwa. Ta suna maganar ya dace a san inda take zaune don a kai suturunta gaba ɗaya, domin ba zai yiwu a kai ɓangaren Hajiya ba. Sai a nan ta gane wai a ɓangaren Maman Salima take kwana duk tsayin lokacin nan. Ba wai kwananta a can ta ga laifi ba, a'a, Maman Salima ai uwa ce a wajen Yusuf. Haka kawai dai take ɗan fuskantar yarinyar kamar da wata a ƙasa. Balle tun da take zuwa wajen zaman makokin nan ba ta taɓa zuwa tun da sassafe ba. Wani abun har sai an yi sallar la'asar take zuwa. Kuma idan ta zo takan samu kujera inda ba za ta takura ba ta yi kwanciyarta. Tana danna wayarta. Ba a taɓa tashi don a bayar da abinci ta tashi ta taya raba abinci ba. Ba a taɓa ƙoƙarin yin wani aiki ta miƙe aka yi da ita ba. Kai ko yanayin yadda ta kula tana kallon ta lokaci zuwa lokaci sai abin ya ɗan dame ta. Don ita da ita dai gaisuwar kirki irin ta daban irin ɗin nan ta surukantaka ba ta haɗa su ba. Domin in za ta gaishe ta a taƙaice take ce da ita "Morning ma." Shi kenan abin da ke shiga tsakaninsu. Shi ɗin ma fa tsaf take gane kamar waje ke ƙure musu shi yasa take yi mata shi. Ita dai lamarin na son damunta. Sai kuma ta ga tsagar idanuwan uwar da yayarta sosai ta gane kamar an shiga gidan ƙosassu kuma isassun kansu halayya, sai ta ji hankalinta zai tashi. Ita a rayuwa ta san bata taɓa rainin Hajiya ba. Kai ko abokanan zamanta sai da rayuwa ta yi rayuwa, tafiya ta yi tafiya, ta yi haƙuri da son dole sai sun fahimci juna, ta kawo ido ta zuba musu take sha'aninta ba tare da ta tsaya sun yi mata ba ko wani abin da ya haɗa su ba. Haka Aisha sai da ta ga irin yadda take zaune da ita fa da gaske take ba za ta kiyaye abu haƙoƙin zaman tare ba, sai kawai ta yanke hukuncin tsakaninta da ita gaisuwa idan ya kama dole, dan a shekaru ta girma Aisha, ba za ta tsaya ta wulaƙanta ta a banza da wofi ba. Haka kurum sai take ganin kusancin bai yi danƙon da za ta sauka can ba, amma kuma ta ƙara yin shiru aka ci gaba da zaman makokin nan har aka yi sati ɗaya, aka yi na biyu, aka zo ake maganar 40, ya zamo daga baya ko a leƙe bata leƙo ba. Ita ma ta share ta yi kamar ba ta nan. Dan a yanzu wallahi wanda zai ci gaba da bata wahala mutum ɗaya ne tak, Hajiya Babba. Ita ma dan uwa ce ta haifa mata miji, ta isa da ita kuma ta isa ta gana mata dukkan azabar da ta yi niyya kuma ta yafe mata, don ko ta uwar ce ke yi mata haka ba za ta taɓa riƙe ta ba a rai. Sai dai ta yi mata fatan Allah ya sa kafin ta koma ga Allah ta daina, don Allah ne ya halicce su baki ɗaya. Ko me za ta aikata a rayuwa shine zai hukunta ta ba wani ba. Gaba ɗaya sai ta mai da hankali kan Rauda da Sa'atu da 'yan uwanta waɗanda ke kai kawo sosai, ta ba su damar su ta sake masu fuska ainun, amma tsakaninta da su ba maganar auren Yusuf, balle abin da ya shafi sirrin zamanta da mijinta ko da dangin mijinta. Wanzuwarsu a tare da ita ɗin ya yi amfani sosai don komai su ne a tsaye a kai, domin ita da kanta ta gane zaman da matan baya ke yi saboda Hajiya na kusa ne.
Kuma a haka ɗin ma idan suka zauna sai su yi kilin ɗinsu suna shan firarsu da dariya da komai. Shi yasa ta kauratar da Rauda ciki gaba ɗaya da zama, bata yarda wani ya tarkato da ko ita ta fito haka ranta yayi ba daɗi ba. Komai ciki ake bai kai mata har sai kowa ya watse sannan ta fito ta ɗan yawata a falo saboda zaman waje ɗaya. Gashi zaman nan da take yi a ɗaki cikin AC ba aikin fari bare na baƙi. Duk da zaman rashin mijinta ne, yanayin ya ƙara duk ɗaukan zafi, domin idan ka kalli Rauda tsaf za ta burge ka, tana nan da yanayin mutum mai sanyi a ido, amma idan ta buɗi baki ko wani abin ya bata haushi tsaf za ka ga akasin haka. Balle yanzu da take cikin wannan yanayin, sabon hali ta ɗauka na rashin surutu da wani irin sabon salon ba da amsa wa magana. Domin idan har ya zama dole ta yi magana ne take yi, don kuwa a yanzu take baby. Ko dan ta ga ana shagwaɓa ta ta hanyoyi daban-daban, sai ya zamo baya ce mata komai, ta ɗora kanta a saman Hajiya Babba ta fashe da kuka. Hajiya Babba fa jama'a, dan yi wa ma ɗinta rigima abu ne da ya gama zama a jikinta. Ko Abdul ƙarami sai ya fashe da dariya idan ya ga ta turo baki ana cewa ta ci abinci ta iya. Fatar jikinta kuwa ta zama tamkar ƙwai, dama ita ba wai fara ce ƙalƙal ba, amma tana da hasken fata sosai, sai kuma ta haɗu da hutu. Hakan ya sa fatar ke sheƙi ko bata yi wanka ba. Ta rame gaskiya don sosai cin abincinta da tunanukanta sun yi yawa, amma kuma ramar bata lalata kyan da take da shi ba. Haka rayuwar ta yi ta tafiya, ma na rayuwarta da 'ya'yanta a ɓangarenta, kuma tun da aka yi rasuwar Rauda ke takaba a ɓangaren ba baya zuwa don ziyarar kwana, sai dai ma ɗin ta tafi idan ta tabbatar da sun yi barci ita da Salima, domin Salima a nan take kwana tun da abin ya faru. Ƙarshe ma su dai sun ji ba ya kirayi Salimar da ma ya ba su umarnin ta maido kayanta nan da zama, zai ga in wani ya haife masa ita. Ita dai ma bata ce da komai ba, tsakaninta da Salima haihuwa ce, idan yarinyar ta maida ta uwa, ita ma kuma ta yarda ‘yarta ce. Duk wani take-taken mahaifiyar Salimar kamar ana zubawa a bayan ƙwarya ne, don sarai tana hankalce da ita, wuri take nema ta samu ta fake yadda za ta yi wa Salimar, amma abu ya gagara don Salimar ta ƙi yarda su keɓance daga ita sai ita. Abdul ƙarami kuwa dama ya zama ɗan ɗaki uku, wata rana ya kwana wajen ma, wata ran ya bi ba bale idan ya ce masa ya zo su je su ci daɗi, wata ran kuwa ya kwana wajen mahaifinsa, domin har yanzu Aba ya ƙi tafiya, burinsa ya ga ta gama takabar nan sai ya tafi. Don ko da mahaifiyar Abdul da Inna suka ringa zuwa, wai mahaifiyar Abdul ɗin mijinta ya sake ta, saboda tunda suka yi aure ta haifa masa mata sau biyu, shine ya ce ba zai iya ba, shi maza yake so, don baƙin ciki ai tsohon mijinta namiji ne, namiji ta haifa masa, shine shi za ta haifa masa mace. Ya sallame ta, ta dawowarta take ‘yan toye-toyenta hankalinta kwance. To sukan zo idan sun sha kwana wajen Rauda da Abdul ɗin, ita ma sai da ta yi ta yi da shi ya tafi Rauda yanzu ai ba ita kaɗai take ba. Ya ce zai tafi ba wai ya raina abin da ake yi wa Rauda ba ne, ba kuma yana nufin shi ya isa ba. Farin cikin da ya fi wannan ne, yana so ne ya kasance da shi, shi dai yana so ya zamo shi ma tare da ita har ta fita ta kaba sannan ya tafiyarsa. Shi yasa a kullum ta Allah sai ya zo ɓangaren ma a ƙafarsa. Ya tsaya a falon farko da yamma ko da magariba tare da Abdul ta fito. In ta fito suka gaisa, ya tambaye ta tana lafiya, tabbatar masa sannan ya koma nasa ɓangaren. A ƙasar ƙafarsa duk irin nisan gurin, wanda ita ma hakan ya yi mata matuƙar ƙara kusanta ta da shi. Hankalinta ya ƙara kwanciya da yarda cewa yanzu kam ya bar abin da ke fitar da bawa daga cikin duniyar tunani ya kai shi shaye-shaye cikin maye. Yau tun da sassafe tana gama sallah za ta shiga ta tattare gadon ta kwanta. Sama ma da ita ta fita saboda kiran da aka yi mata tun kafin a shiga masallaci. Ta dawo da kula ta umarce ta kan ta yi wanka ta fitar mata wasu hijab masu tsararen kyau amma kuma rufaffu har ƙasa, ta ce ta saka za su je ɓangaren Hajiya ne ana kiransu. Hankali ta maida ta kimtsa ɗin ta saka farar safa. Tuni ma ta gyara gadon, don haka ta je saman kujera don ta ɗan shafa mai kaɗan, idanuwanta na kallon ƙasa tana irgawa cewar yanzu fa Abdallah ya kai wata 4 da kwana 3 cir da rasuwa, abin da ya rage mata a kabarta take yi kwana 7 ce. Hakan ya saka ta dafe haɓa cike da mamakin rayuwa. Kwanci tashi yanzu irin yadda kwanaki ke gudu, ɗan adam baya ganewa sai ya ji guri ya ƙure, lokaci yayi ba damar ƙara ko da minti ɗaya ne zai gane ashe duniyar na gudu. Baby, tashi mu je Ma ta faɗa bayan ta leƙo ɗakin tana gyara zaman hijab ɗinta. Miƙewa Rauda ta yi da sauri ta ɗauki kan ƙaramin carbinta fari ƙal irin na sarƙafawa a 'yar yatsan nan. Ta sarƙafa ta sauko zuwa ta ɗauko jug ɗin maganin ma na Hausa na ciwon ƙafa wanda take sha ko da yaushe. Shi yasa Rauda ba ta nisa da shi. Kowane lokaci yana kusanta, da zarar ma ɗin ta gilma sai ta zuba mata ta ɗan a ɗan kofi, don mai maganin ya ce ya zamo ta sha shi tsayin sati 2 sosai. Tana iya shan ruwa bayan shi, don shi ɗin ma ba wani da yawa ba ne ake shan nasa. Suna dab da shiga don ta baya suka bi, wayar ma ta ɗauki ringin. Hakan ya sa ta yi murmushi don ta tabbata an taru su kaɗai ake jira, don aiki ne ya tsayar da ita, kuma sai da ta ɗauki akwatunan mai ɗauke da takardun Rauda ta kai sannan ta kirawo ta. Kuma ko a lokacin da ta kai ba ɗin na nan da Aba da kuma Hajiya, ta yiwu Malik ɗin ya ƙaraso shi ma. A nutse ma ta fara shiga da sallama a bakinta. Rauda na biye da ita a baya, ita ma ta yi sallama ƙasa-ƙasa tana ɗago dubanta don gaisar da mutanen da ke falon. A lokacin ne kuma daga Hajiya har ba ke faɗin, "Baby, kin tashi?" Hajiya kuwa na faɗin, "Zo nan autan Liya, taho nan zauna." Aba Umar kuwa yana murmushi ya sada kansa dan a duniya bai san da irin abin da zai iya sakawa mutanen nan ba. Ya san ba shi da abin ba su sai dai addu'a. Shi yasa ya sakawa kansa duk inda dai zai yi sallah to sai ya yi wa ɗaya bayan ɗayan ɗayansa addu'a ta alkhairi. A zaunen da take da yake bai ɗago dubansa ba, amma tun da muryarta ta furta "Barka da safiya Hajiya, barka da safiya," da irin sunayen da Hajiya da ba suka kiraye ta da shi, ya saka shi jin wani abu mai kama da haushi-haushi da mamakin Hajiya, don kuwa bai taɓa tunanin akwai mutanen da za ta so bayan shi a duniya ba. Sai kawai ya ɗan ɗago da dubansa don kallon Hajiyar, sai idanuwansa suka sauka a kanta a lokacin da ta ƙarasa ya zauna dab ta zauna dab da Hajiya, ta kare da ɗora kanta a saman cinyar Hajiyar, abin da shi bai sani ba kuma bai taɓa gani ba kenan. Shi yasa ya kalli ma da sauri da kuma mamaki, ya ga ma ɗin shi take kallo tana murmushi. Don haka ya ɗan taɓe baki kaɗan yana duban ma da kyau ya furta, "Barka da safiya ma." Ma ta ƙarasa ta zauna domin da shi kaɗai ne ba su gaisa ba, tana dubansa ta amsa da kula sannan ta masa tambayar gajiya, shi ma ya amsa ɗin. Sai da aka nutsu da gaishe-gaishen juna cikin dabara, Rauda ta sulale ƙasa ta yi zaune dab da Hajiya, kanta a ƙasa a lokacin da Hajiya ta yi hamdala tana duban su ta ce, "Sati 2 da suka wuce na so mu yi zaman nan, sai Bello ya ce a yi haƙuri har ya cika wata 4 da rasuwa sai a yi maganar, shi ya sa na dakatar." Da ɗan mamaki Yusuf ya kalli Hajiya, ikon Allah, yanzu kenan har ya yi wata 4? Haka ne fa, don kuwa ya zarce huɗun ma. Hajiya ta ɗora da faɗin, dangane da dukiyar matarsa ne, na ce a zauna a san matsaya. Ni dai da so ko menene aka yanke ta koma makarantarta ta Islamiyya da boko kafin Allah ya fito mata da wani mijin. Kamar yadda na muku bayani kafin su ƙaraso, kuma akwatin kan ke gabanku da kuma na wajen Malik duka da aka haɗe ga su nan. Malik ya nuna cewar ankul ɗinta ke da wannan ikon, shi zai adana mata dukiyarta. Ni ma kuma na yarda ga ta nan dai a gabanta, don ta san komai ya sa na ce a zo min da ita. Hajiya ta ajiye maganar mata da ba suna gyaɗa kai alamun hakan yayi. Sai dai shi Uncle Umar kansa a ƙasa yake dai da suka saurara ya ɗago yana neman damar yin magana, hakan ya sa suka ba shi dama. A tausashe sosai ya ce, "Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Amma ni ba wanda ya dace da riƙon dukiya irin wannan ba ce. Sam kuwa ni tsoro ma kuɗaɗen nan da gidajen nan suka bani. Dan Allah a yi haƙuri, babu wanda ya cancanci ajiyar dukiyar nan sama da Honorable ko Malik. A ku yi haƙuri, kar a haɗa ni da rikicin nan don tsab barci zai ƙaurace min." Ya ƙarashe maganar da raha wacce Hajiya kaɗai ta yi da ‘yar dariya. Ba shi ma ya sauke ajiyar zuciya yana duban su ya ce, "Ka san dukiya irin wannan ajiyar ta ba abu ne mai sauƙi ba. A wannan zamanin da duniya ta ƙi gaskiya, ko bankin ka kai sai ya zamo ka san me ake ciki, me ke shiga, me ke fita. Saboda yanzu duniya ta ƙi gaskiya sai hamdala. Dukiyar nan in dai ba wata damuwa a saka ta a hannun Yusuf, shine zai saka ta inda ya dace." Yusuf kam duk sauraron su yake, bayan nan suna saka shi nazartar lamarin har sai da suka gama magana. Ana ta faɗin eh, shi zai adana. Kanta a ƙasa shi kuwa yana bin su da kallo. Sannan ya ɗan sauke ajiyar zuciya a natse ya ce, babu wanda zai ajiye mata dukiyarta sai ita da kanta.
Gaba ɗayansu sai da suka dubi fuskarsa. Shi kuwa a lokacin da ya ajiye maganar ya dube ta ne, hakan ya sa suka yi ido huɗu shi da ita. Kansa ya ɗauke daga dubanta ya maida kan Hajiya. Ma da su ba ya ce, da a ce sun haihu dole za a yi rabon gado a killace na abin da suka samu har zuwa yadda Allah ya yi. Amma a yanzu dukiyar nan ta ce, kuma kuɗi ne da gidaje ba zai yiwu a killace su a ajiye har zuwa yaushe yaushe ba. Kuɗi juya su ake yi saboda komai yawansu idan ba a juya ba suna iya zama kaɗan. Gidaje za a saka mutanen da suka sani su bi ɗaya bayan ɗaya, wa'inda suka zamo ba za su amfani yadda ya dace ba za a saida a gina wasu ko a sayi wasu ginannu wa'inda za su amfanu, za a ba manyan ma'aikata haya ta yadda kuɗi za su riga shigowa a duk lokacin da ya dace, kuma in za su bar gida za su gyara dukkan abin da suka lalata. Ya ɗan dakata a nutse ya ɗora da faɗin, dukiya da ta zama ta kuɗi za a dogon tunani na abin da za a ɗora na kasuwanci. A taɓa kaɗan ba da yawa ba a gwada. Ta kula da abin da kanta, ba ina nufin ta je ta tsare ba daga gida komai ya shiga ya fita tana gani tana kuma bi har a ga abin da ya ba da. Idan har ya ajiye yadda ake so sai a sake ɗaukan wata hanyar ta yadda kuɗaɗe za su ringa shigowa ne yadda ya kamata. Ya sake dakatarwa da maganar da yake yi sannan ya ɗora da faɗin, zai zamo da account daban wanda kuɗaɗen kashewarta na abin da ta yi niyya ne a ciki, domin rayuwa ce tana iya son yin wata gwaninta tata da mutanenta, kuma idan ya zamo tana jin nauyin tambayar mamanta sai kawai ta yi abinta kai tsaye. Amma na haramta mata ciyar da kanta ko tufatar da kanta ko yi wa kanta wata hidimar da aljihunta in dai ina raye. Ya ɗan dakata a hankali ya furta, raye. Ya sake duban su don irin yadda fuskokinsu suka yi, ciki har da ita da ta kasa daina kallonsa, don ko ta ɗauke idanuwanta sai ta maida kan fuskarsa. A nutse ya furta, babu abin da za ta yi da kanta, amma dukkan abin da za a yi tana wajen da kuma izininta. Abubuwan ajiyewa za a buɗe wajen ajiya na riƙewa a gida, za a ba mamanta ta riƙe mata. Allah ya ba mu ikon kiyaye haƙƙin wani.
Kusan gaba ɗaya da amin aka amsa. Hajiya kuwa ta wani gyara zama tana murmushi ta ce, gagara kake uban marayu, gagara kake uban talakawa, ja gaba kake uban masu uba, marasa uban ma kai ne babansu. Kayi naka, kayi naku, kayi na masu ƙarfi, na marasa ƙarfin ma kai ke yi. Jikan Hajiya Khadija kake, jika a wajen gagara marigayi ɗan Bello da Amira, ikon Allah dole.
Kallon da ya dakata yana mata don niyyarsa tafiya saboda yana da abubuwan yi yana so ya tafi. Amma ikon Allah na Hajiya ya saka shi yin turus yana kallonta, ya saka ta ɗan tsagaitawa, amma ba ta yi shiru ba sai da ta kalli ba ta ce, yanzu yaya ka ga abin da na faɗa maka a lokacin da na ce maka tabbas yadda
Hausawa sun ce mai haƙuri shi kan dafa dutse har ya sha romansa. Kuma duk mai haƙuri da ƙaddara shi ke cin ribar zaman duniya. An yi wani zamani a cikin wani yanayi a cikin gidan sarauta. Al'amura sun faru na ban al'ajabi da kuma ban mamaki. Shin menene? Dr. Nawwara. Wace ce ita? Ya tarihin rayuwarta yake? Dr. Nawwara. Mu kasance da mu da ku domin jin wannan shahararren littafi da ke kan YouTube channel ɗinmu mai suna Taskar Makaranci. Dr. Nawwara ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Ummu Mahir Mrs. Green.
Wannan littafin ya ƙunshi abubuwa da dama wanda zai rikita lissafin mai saurare. Ba na jin mun taɓa kawo muku littafi mai kyan gaske kamar sa. Dr. Nawwara daga Taskar Makaranci. Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma.
Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin Kurma.